Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Ajaibi na biyar, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Waziri inda ya ɗauko tsalle duro da kan dokinsa, ya dira akan ruwan cikin Maimunu, ya zauna akan ruwan cikin nan, ya masa dum, ya danne shi, ya kasance ko numfashi Maimunu da ƙyar yake samun sukunin yinsa. Waziri ya sa sarƙa ya ɗaure Maimunu tamau, ya miƙa shi ga mutanensa yana kamamme. Nan take kuma kamar kullum aka buga kujen rabuwa. Waziri ya koma ga mutanensa yana mai farin ciki bisa ga samun nasararsa ta wannan rana. Sarki Asabarutu ya wanzu yana mai farin ciki, ya wanzu yana kalamai na yabo ga Waziri, yana mai alfahari. Mun kuma gaya muku can kuma a sansanin musulmi sai suka kasance suna masu baƙin ciki game da yadda wannan yaƙi ke kasancewa, ta yadda mutum ɗaya ya samu ikon kama mutane uku sadaukai manya daga cikin sadaukansu. A wannan dare Sa'adun Zanji ya wanzu yana mai alwashin cewa gobe shi zai fita filin daga kuma ba zai dawo ba sai tare da Waziri yana kamamme. Haka dai lamarin ya ci gaba da kasancewa a sansanin musulmi a wannan dare. Na muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. A rana ta huɗu gari na wayewa, sadaukai suka hallara a fagen daga. Aka tsaya aka yi cirko-cirko ana kallon juna sashe zuwa sashe tsakanin rundunar musulmi da rundunar sarki Asabarutu. Can zuwa wani ɗan lokaci daga rundunar musulmi Sa'adun Zanji ya buɗe digadigai, ya yi wa doki diddige, ya zabura ya fito tsakiyar filin daga yana gurnani yana gunji. Can daga rundunar sarki Asabarutu ganin wannan fitowa ta Sa'adu ne, sai Waziri shi ma ya wa dokinsa ƙaimi, ya zaburo ya fito a fusace, ya yi ɗauki kan Sa'adun da makami zare. Nan fa suka yi taho magama, wutar yaƙi ta soma ruru a tsakaninsu. Nan da nan ƙura ta ƙuduru ta buga ta sama, tartsatsin wuta ya riƙa tashi saboda karafke haɗuwar makamansu. Kowa da gunji da kururuwa ta yawaita tsakaninsu, kowannen sai himmatu wurin kai sara da suka ga abokin yaƙinsa. A wannan rana fa Wazirin Mas'abu ya fito da fitowa irin wanda bai taɓa yin ta ba tun daga soma wannan yaƙi. Yawan yana zarya da kai bara irin wanda bai taɓa yin irin ta ba. Ya fito da himma irin wadda bai taɓa fitowa da irin ta ba. Yawan yana yin wannan yaƙi kamar shaidani. Kasancewar Sa'adu ne shi ma ba baya ba ne wurin ƙwarewa ta fuskar yaƙi da sadaukantaka. Ba don haka ba da bai wanzu wani lokaci mai tsoba ma gaban Wazirin Mus'abu suna wannan yaƙi. Haka dai suka tafiyar da wannan rana suna ta wannan fafatawa har zuwa gabanin faɗuwar rana, inda wannan lokaci kamar kullum Wazirin Mus'abu ya ƙara azamtuwa, ya ƙara himmatuwa, ya yi wa Sa'adu tsinke, ya takura shi, ya ƙuntata shi, ya ɗanfare shi, ya masa duk ya toshe masa ƙofar tsira, ya kama shi, miƙa shi ga mutanensa, suka koma da shi zuwa rundunarsu. A wannan lokaci kuma aka buga kujen rabuwa. Wazirin Masa'abu ya koma zuwa ga mutanensa yana mai alfahari kamar kullum. Sarki Asabarutu da sauran jama'ar rundunarsa suka gabato suka tare shi suna masu yi masa jinjina da samun nasararsa. Sarkin ya saba kalamai na yabo ga Waziri. Can kuma a sansanin musulmi lamarin baƙin ciki ya girma gare su. Maliku sai Faransa ya matuƙar ɓaci da kasancewar wannan lamari. A wannan lokaci Ɗamaru ya gabato zuwa gaban uban ya ce, ya babana, kai haƙuri bisa ga kasancewar wannan lamari. Gobe ni zan fita zuwa yaƙin wannan tsinan nan, kuma da sannu za ka ga yadda wannan yaƙi zai kasance tsakanina da shi. Babu makawa, gobe ba zan saurara ba, ba zan dawo nan gare ka ba face tare da shi yana wulaƙantacce. Haka dai Ɗamaru ya ci wannan alwashi gaban babansa a wannan dare. Haka kuma aka kwana akan cewa gobe Ɗamari ne zai fita wajen wannan yaƙi. Bayan da gari ya waye aka buga kujen yaƙi, sadaukai duk suka hau bisa dawakansu suka fito filin daga. Aiko da fitowarsu Ɗamaru yawa dokinsa ƙaimi ya fito tsakiyar filin daga yana gurnani, kai in ka gan shi ka ce wani dutse ne yayin da yake gangarowa daga sama. Ya zo tsakiyar fagen dagan na ya ja tunga ya tsaya yana gurnani yana huci, ya ɗaga kai ya duba zuwa rundunar abokan gaba, ya yi kira da wani sautin murya mai ƙarfi ya ce, ya ku taron tsinannu ga falallu rafkanannu, waɗanda kuka bijirewa bautar Ubangiji makaɗaici, kuka shagaltar da rayuwarku zuwa bautar wani abu koma bayan Ubangiji. Ina wannan sadaukin wanda ruɗin duniya yake ruɗarsa har yake tunanin cewa wai shi sadauki ne, yake shishigi da haikewa sadaukanmu? To ya sani cewa yau ga na fito gare shi, ni ne Ɗamari ɗan Maliku Saif ɗan zai zanen Attabi Alhamiri, na faɗa kashe ka da yaƙi, ga nan na fito ban ɓuya ba. Jin wannan kalami na Ɗamaru sai har zuƙa zuciyar Waziri Masa'abu, ya ji tamkar ana hura wuta a cikin ƙirjinsa. Aiko bai samu sukunin daurewa daidai da ɗan wani lokaci ba, ya buɗe digadigansa yawa doki ƙami, ya zaburo ya fito.
Ya kawo Ɗamari sura da irin surar da shaho yakan yi wa ɗan tsako, yana mai azama. Ɗamari ya goce wannan bara da Waziri ya kawo masa, yi wata irin zarya ya auno Waziri wani wawan sara da takobi. Ganin tahowar wannan saran, Waziri cikin gaggawa ya miƙa goran mashinsa ya taru wannan saran da ita. Aiko saboda zafin wannan saran da Ɗamari ya auno masa, nan take yanke goran mashin. Suka saba juna cikin gaggawa, kowannensu ya karkato linzamin dokinsa, suka sake fuskantar juna a sukwane. Aiko da zuwansu dab da juna, kowannensu ya kawo kowa bugu da kulki, kulakensu suka haɗa sama suka fitar da wani sauti mai ƙarfi irin mai ɗimotarwa. A wannan haɗuwar kulaken nasu fa, Waziri ya ji tun da yake bai taɓa karo da wani sadauki mai ƙarfin dantse irin na Ɗamari ba. Haka shi ma Ɗamari ya ji irin ƙarfin dantsen Waziri, ya raya a zuciyarsa ya san cewa lallai akwai aiki a gabansa, wato ta fuskanta Waziri. Ya kuma samu yaƙini a zuciyarsa cewa lallai babu mamaki game da kama mutanensa da Wazirin yayi. Nan fa suka kuma fuskantar juna a karo na biyu a sukwane, suka yi haɗuwar karan batta ƙarfe. Tartsatsin wuta ya zuba ƙasa, hayaƙi ya buga ya sama, silke ya gogi silke, likafa ta gogi likafa, dantse ya gogi dantse, kowannensu yana gurnani. Nan fa kowannensu ya himmatu da amfani da makamansa yana ƙoƙarin haikewa abokin yaƙinsa. Ƙasa ta riƙa rawa saboda titirniyar dawakansu, ƙura ta ƙuduri ta buga ta sama a tsakaninsu, ba ka iya ganin komai sai walƙiyar girmama makamansu. Haka dai suka tafiyar da wannan rana har zuwa faɗuwar rana, ba a samu wani yayi rinjaye ga abokin yaƙinsa ba, har aka buga kujen rabuwa. Ko da buga kujen rabuwa suka rabu suka daina wannan yaƙin. Waziri Mas'abu ya koma zuwa ga mutanensa, Ɗamari shi ma ya koma zuwa ga mutanensa. Da komawa Waziri sansanin su, Sarki Asabarutu da sauran jama'ar rundunar su suka gabato suka tare shi suna masu yi masa jinjina. A wannan lokaci sarkin ya dubi Waziri ya ce, ya Waziri, ya yau kuma wannan abokin yaƙin naka ya gagara ka kama shi a wannan rana? Waziri ya duka gaban sarki ya ce, ya shugabana, kai sani cewa wannan abokin yaƙin nawa na wannan rana ya sha bamban da duk irin sadaukan da na gamu da su a baya. Domin ku shi wannan sadauki na same shi sadauki ne tsara tsakanin sadaukai. Domin ku ni tun da nake ban taɓa haɗuwa da wani sadauki mai tsananin ƙarfin dantse da fahimtar yaƙi irinsa ba. Kai ba dan ma dai karkace na gaza ko na kare ba, da sai na ce maka ni dai a wannan zamanin ba na zaton nan duniya akwai wani sadauki mai ƙarfi da ƙwarewa ta fuskar yaƙi kamar wannan sadauki da na gamu da shi yau ɗin nan. Waziri bai gushe bai ci gaba da cewa, amma duk da haka ni ina ganin zan yi galaba da shi wurin wannan yaƙi. Domin kuwa na lura yaro ne akwai ƙuruciya tare da shi. Zan yi amfani da wannan damar da kuma yi amfani da tsofaffin hikimomi da dabarun yaƙi irin waɗanda bai san su ba. Ta wannan hanyar na san babu makawa zan rinjaye shi a gobe idan mun fita wurin wannan yaƙin. Jin wannan alwashi na Waziri, sarki ya saba kalamai na ƙarfafa gwiwa ga Waziri kada ya sassauta a fitarsa da zai gobe kamar yadda ya ambata ɗin nan. Haka dai lamarin ya kasance a sansanin Sarki Asabarutu a wannan dare. Can kuma a sansanin musulmi, bayan komawa Ɗamari sansanin, Maliku Saifu da duk sauran jama'a sansanin suka tare shi suna masu masa jinjina. Bayan da Ɗamari ya sauka ya gabata zuwa gaban uban ya ce, ya babana, hakika ya kamata miyan mutanenmu da wannan tsinannen ya kama hanzari. Kada mu zarge su da sakaci ko lalaci bisa kama sun da yi. Domin ku shi wannan sadauki na same shi sadauki ne mai timbe da ƙwarewa da sanin yaƙi. Kai ne tun da nake ma ban taɓa haɗuwa da wani sadauki mai timbe irin wannan sadaukin ba. Amma duk da haka ina mai baka tabbacin cewa babu makawa a gobe zan kama wannan tsinan nan. Zan zo da shi nan gaban ka yana wulakantacce ɗaure cikin mari. Nan dai haka shi ma Ɗamari ya wanzu tsawon wannan dare yana irin waɗannan kalamai na alwashi. Maliku Saifu da sauran jama'ar rundunar kuma suka saɓi kalamai na ƙarfafa gwiwa gare shi. A rana ta shida sahu ya jeranta a fagen daga. Runduna ta fuskanci runduna, inda a wannan lokaci Waziri Mus'abu ya zaburo ya fito daga rundunar Sarki Asabarutu yana mai alfahari da ambata miyagun kalamai ga rundunar musulmi. Aiko bai gama daidaita a tsakiyar filin ba tuni Ɗamari shi ma ya bugi doki ya yi wata fitar bardan guza ya ɗauki kansa yana gunji yana gurnani, kai ka ce wani mahaukacin zaki ne mai jin yunwa ya hangi barewa. Haba ganin irin wannan fitowa da shi ma Waziri ya yunkuro ya yi ɗauki kansa suka haɗu. Da haɗuwarsu fa suka soma fafatawa. Wutar yaƙi ta riƙa ruruwa tsakaninsu, zance ya karanta baka jin komai sai nishi da gunji a tsakaninsu. Ƙasa ta riƙa rawa kamar za ta tsage. Dawakansu suka riƙa dandake duwar watsin da ke wajen da kofatansu. Kai sara da suka yawaita tsakaninsu, makamansu suka wanzu cikin kai kawo, kowannensu ya himmatu wajen ƙoƙarin haikewa abokin yaƙinsa. Haka ne suka tafiyar da wannan rana suna ta wannan fafatawa tsakaninsu har.
Har zuwa gabanin magariba ba a samu ɗayansu ya rinjaye da abokin yaƙinsa ba. Ko da Waziri ya fahimci cewa rana ta sama faɗuwa, gashi kuma ya rasa ta yadda zai yi rinjaye abokin yaƙinsa Ɗamaru. Nan take sai ya ƙudurce yaudara a cikin zuciyarsa. Yawan yana yaƙi yana ja da baya kamar yana ƙoƙarin guduwa. Ɗamaru kuma yana biyo shi yana yaƙarsa. Ganin wannan ja da baya da yake, sai Ɗamaru ya raya a zuciyarsa ya ce Waziri ya gaza ne, himmarsa ta raunana. Tuna wannan sai ya sami yaƙini a zuciyarsa cewa babu makawa yanzu zai rinjaye Waziri. Nan fa Ɗamaru ya yunƙuro da himmarsa baki ɗaya kawo Waziri wata wawa sura. Waziri ya goce, ya kuma yi wuf cikin gaggawa ya doki ƙafafun dokin Ɗamara da kulki. Dokin nan ya durƙushe nan take. Aiko durƙushewar da wannan doki ya sai Ɗamari yawan yana ƙoƙarin zare ƙafafunsa daga likafin zo domin gudun kada dokin ya kai ƙasa tare da shi. Cikin gaggawa Waziri ya yi amfani da wannan dama ya ɗauki numfashin Ɗamaru, ya auna masa wani uban duka da kulki ya same shi a kafaɗarsa ta dama. Aiko da saukar wannan duka Ɗamaru bai iya daurewa ba, ya sulmiyo ya faɗi ƙasa. Ko daga nan faɗuwarsa Waziri ya ɗauko tsale da kan dokinsa, ya duro ya zo ne ruwan cikinsa, ya danne shi cikin gaggawa ya ɗaure shi. Yana ɗaure shi ya miƙa shi ga mutanensa yana kamamme. Nan kuma aka buga kujerar rabuwa. Waziri kamar kullum ya koma ga mutanensa, suka tare shi suna masu farin ciki da ya masa jinjina bisa ga samun nasararsa a wannan rana. Can kuma a sansanin musulmi, Maliku Saifu lamarin baƙin ciki ya ƙara munana gare shi bisa ga kama ɗansa Ɗamara da aka yi. A wannan rana ya rasa inda zai sa kansa saboda baƙin ciki, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ganin wannan hali nasa sai bokan ya Akila ta duka gabansa ta ce, ya shugabana, kai sani cewa fa duk wannan abu da yake faruwa kai ka so ya faru, domin ko da ka bar mu ko ka ba mu izini da mu taimake ka ko kuma ka bai wa hadimanka dama na daga aljanu, da duk abin bai kai ga haka ba. Da tuni waɗannan tsinannin da su da birnin nasu mun kau da su baki ɗaya. Amma yanzu gashi ka tsaya kana yaƙi da su, suna shishigi da kama mutanenmu suna zaton su wasu ne. Ni dai yanzu ina nema gare ka da kai waɗannan naka ɗamar yaɗa izini ya kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar amfani da ƙarfin alƙalma, ko ka samu aiwatar da burinka cikin hanzari, su daina tsawaita mana lokaci. Jin wannan kalami na ta sai Malaku Saifu ya ce, ya Akila, ki sani cewa ba wai halaka waɗannan abokan gaba namu ne abin da nake buri ba, a'a, kwaɗayin a ce na bijaran musu da addinin imani su musulunta, wannan shi na buri. Sai dai idan sun ƙi karɓa to sai mu halaka su. Wannan shine dalilin da yasa na dakatar da ku daga taimakona wajen yaƙin mutane 'yan adam. Duk da wannan abu da ya faru, ban fidda rai ba na samun rinjaye akan waɗannan rafkanan. Rufe bakin suke da wuya daga waɗannan kalamai nasa sai Nasara ya tashi zuwa gaba gare shi ya babana, ka kwantar da hankalinka. Ni gobe zan fita wurin wannan yaƙi, zan kamo wannan sadauki da yake rinjayen mutanenmu bisa yaudara. Nasara bai kai ƙarshen wannan zance nasa ba sai sadauki Saba'ul Hundi ya gabato ya ce, ya shugabana, wannan fita ta gobe ai ta wace, babu wanda ya dace ya fita ga wannan mai shishigi gobe illa ni. Saboda haka gobe babu makawa ni zan fita ga wannan tsinanne, da sannu za ku ga yadda za ta wakana tsakanina da shi. Nan fa sai takaddama ta taso ta kulli tsakanin Nasaru da Saba'ul Hindi. Kowannensu yana shi ne fi dacewa da fita gobe ya yaƙi Waziri Mas'abu. Gane yadda takaddama take nema ta kulla tsakaninsu, nan take sai Maliku sai fiye umarni da ai ƙuri'a tsakaninsu har kwa da shi kansa. Duk wanda ta faɗa kansa shi zai fita gobe. Ai ko haka lamarin ya kasance, nan take aka kaɗa ƙuri'a ta kuma faɗa akan Maliku Saifu shi kansa. Sai yanke hukunci akan shi da kansa shi zai fita wurin yaƙin a gobe. Haka dai nan ma ta wakana a sansanin musulmi a wannan dare. Gari na wayewa aka buga kuyen yaƙi, sahu ya jeranta runduna ta fuskanci runduna. Wannan rana fa ta manya ce. Maliku Saifu da kansa ya fito yana haye bisa dokinsa barƙul buruƙul ya ƙuti, yana taku ɗaiɗai kai ka ce wani turan giya ne. Maliku Saifu yana sanye da wata rigar silke ta bakin ƙarfe, ga hamilu lage a kafaɗinsa dama da hauni, ga wata ɗamara ta farin ƙarfe ya shiga, ya fito yana gurnani kai ka ce wani kurman dutse ne yayin da yake murginowa. Ganin wannan fitowa tasa ya razana duk jama'ar rundunar sarki a Sabarutu har kwa da wazirin shi kansa. Nan fa wasu wasu ya ɗarsa a zuciyar waziri a sakamakon duban da yawa Maliku Saifi, domin ya gan shi sadauki ne ma'abocin manyan damatsa, ga siffofi na ƙarfi suna bayyana tare da shi. Waziri ya riƙa rayawa zuciyarsa, anya ya fita wannan yaƙi ko kar ya fita. Sarki Asabarutu shi ma ya razana da ganin wannan fitowa ta Maliku Saifi. A wannan lokaci sai sarkin ya juyo ya duba zuwa waziri, ko da suka yi ido huɗu da waziri sai ya ga alamun karaya a fuskar waziri. Ko daga na haka sai saɓi kalamai na ƙarfafa gwiwa gare shi, yana nanata masa cewa kada ya ji tsoron komai domin kwarijiya tana tare da shi.
Kuma za ta taimaka masa bisa ga yaƙin wannan sadauki da ya fito a yanzu, kamar yadda ta taimake shi da rinjaye bisa ga waɗanda suka gabata. Sarki dai bai gushe ba yana ta ta irin waɗannan kalamai gare shi har sai da zuciyar waziri ta ƙarfafa ta komo kan kaifinta. A wannan lokaci waziri ya dubi sarki ya ce, ya shugabana, kai sani cewa haƙiƙa zan fita ga wannan sadauki da ya fito, amma zan yi fitan ne ba da wannan doki da nake haye bisa kansa ba. Saboda haka yanzu ina buƙata da kai umarni a kawo min dokin nan mai ƙaho wanda ka saye shi a hannun dattijan nan Hailatu, domin na ganin da wannan doki ne kawai zan iya tunkara wannan sadauki da ya fito. Nan da nan sarki ya umarni aka gabato da wannan doki, waziri ya hau ya fita zuwa filin daga ya kai ɗauki ga Maliku Saifi. Ganin haka shi ma can ya zaburo ya kawo ɗauki, suka haɗu suka so mafafatawa. Suka wanzu suna musaya sara da suka da bugu da kulaki, kai kawo ta wanzu a tsakaninsu, kowannen su ya himmatu wajen kai ɗauki ga abokin yakinsa. To Maliku Saifi fa ba tsaran waziri ba ne, aiko ba a daɗe ana wannan fafatawa tsakaninsu ba, himmar waziri ta yi rauni, gazawarsa ta bayyana a wannan yaƙi. A wannan lokaci sai waziri ya tuna da dokin da yake haya a kansa, ya tuna da cewa wannan doki nasa dokin sihiri ne, yana da wata ɗabi'a wadda duk lokacin da aka taɓa wannan ƙaho da ke kansa, ɓacewa dokin yake tare kwa da wanda yake haya a bisa kansa. Nan take waziri ya miƙa hannu ya shafi ƙahon wannan doki da yake haya bisa kansa, suka ɓace tare da dokin baki ɗaya. Maliku Saifi ya kasance yana da wurwura a fagen daga shi kaɗai, bai ga abokin yakinsa ba. Ganin haka sai ya ji tsoron kada waziri yana cikin halin ɓata ya laɓaɓo ya cuce shi bai gan shi ba. Cikin hanzari sai kaɗa linzamin dokinsa ya juya zuwa mutanensa. Shi ko wazirin bayan da ya ɓace bai samu sukunin tsaya a fagen daga ba, ko ya nufin aiwatar da wata cuta ga abokin yakinsa saboda ɗimaucewa da ya. Ko da ya tabbatar da cewa ya faku daga idanun abokin yaƙin nasa, sai juya linzamin sai ya nufi cikin sansanin mutanensa a sukwane, har ko ya kai ga mutanen nasu bai zaton zai tsira ba. Bayan da waziri ya tabbata ya isa sansanin nasu, sai kuma shafar ƙahon wannan doki da yake haye bisa kansa a karo na biyu. Nan take bayyana gaban sarki a Sabarutu. Ko daga nansa sai sarkin ya dube shi ce, ya waziri, ya kuma lamarin ya kasance haka? Domin kwa na san tuntuni ba ka juya abokin gaba baya a fagen yaƙi. To amma yanzu gashi na ga yau ka guje wannan abokin yaƙi naka, ya dai? Waziri cikin halin haki kamar ransa zai fita ya ɗan duka gaban sarki ya ajiye zuciya ya numfasa ya ce, ya shugabana, kai sani cewa wannan abokin yaƙi na wani wannan rana ba mutum ba ne, aljani ne. Domin kuwa na ji shi ƙarfin dantsansa baya misaltuwa da na 'yan adam sai dai da aljanu. Saboda haka ni bana kokonto cikin wannan magana da nake gaya maka, babu shakka wannan sadauki da ya fito yau ɗin nan ba mutum ba ne, shedani ne. Jin wannan bayani na waziri da ganin irin yadda hankalinsa ya tashi ya kiɗima, nan sai shi ma sarki Asabaruta hankalinsa ya mutukar tashi, zuciyarsa ta faɗa cikin halin raurawa da fargaba. Cikin rawar murya sarkin ya dubi waziri ya ce, ya waziri, to yanzu ya kake ganin wannan lamari zai kasance, ma'ana menene abin yi? Waziri ya amsa da cewa, shugabana, duk da kasancewa wannan lamari haka, ka kwantar da hankalinka, kada ka damu, ka bani daga nan zuwa gobe ni zan yi tunani na samo mana dabara yadda za mu yi mu rinjaye waɗannan makiya namu, wanda kuma na san rija mu abociya girma za ta taimake mu bisa rinjayar waɗannan makiya namu ta kowane hali. Waziri ya sake duban sarki a karo na biyu ya ce, ya shugabana, a yanzu ina nufi gare ka da kai min izini na je dinna halaka waɗannan mutanen nasu da na kama a filin yaƙi. Ko da jin haka sai sarkin ya dube shi ya ce, to waziri, yanzu fa kana ganin yadda lamarin yaƙin na ya kasance a yau. Waɗannan makiya namu sun so mu turo mana aljanu wurin yaƙi, kuma ka san ba mu da iko bisa yaƙa aljanu. Saboda haka ni ina ganin bai kamata mu yi garajen halaka waɗannan mutane nasu da muka kama ba, domin ko yin hakan zai iya sa waɗannan abokan gaba namu su turo mana aljanun da suke tare da su baki ɗaya su yiwo kanmu su murƙushe. Ina ganin yin hakan yana iya haifar mana da nadama nan gaba, kuma ka san tun da suka fara yaƙan mu da aljanu komai mai iya kasancewa ne. Tun wannan magana ta sarki sai waziri ya ɗan yi shiru zuwa wani lokaci, sannan ya girgiza kai ya ce, hakika kam wannan magana ta ka gaskiya ce. Saboda haka yanzu ni ma na goyi da bayan yin wannan jinkiri wajen halaka waɗannan mutane nasu kamar yadda ka faɗa. Can shi kuma Maliku Saifi bayan da ya koma ga mutanensa sai wanzu yana mai mamakin kasancewar wannan lamari na ɓacewar abokin yakinsa. Ya dai tsaya cikin wannan hali ya ci gaba da hangen rundunar abokan gaba, yana jira ko abokin yaƙin nasa zai dawo ko kuma wani daban zai fito daga cikinsu, amma yana haka da ya ci gaba da wannan sauraro bai kuma ganin waziri ya bayyana ba, kuma daga mutanensa babu wanda ya sake fitowa har zuwa ƙarasawar faɗuwar rana, inda a wannan lokaci aka buga kuyar rabuwa ya koma ya sauka. Jama'arsa duk suka gabato suna masu yi masa jinjina da girmamawa.
Bayan da Maliku Saifu ya zauna, sai ɗansa Nasaru ya gabato zuwa gaba gare shi, ce: "Babana, kai sani cewa fa waɗannan abokan gaba namu sun so mu shigar da sihiri cikin wannan yaƙi, tun daga yau wannan abokin yaƙi naka ya ɓace maka ta hanyar sihiri, wanda kuma wannan bai zamo komai ba illa tafarkin yaudara da makirci. Ni ina ganin abin da ya fi dacewa mu yi shine gobe kawai idan Ubangiji ya kai mu, runduna baki ɗaya mu ɗauki kansu gaba ɗaya, mu murƙushe su, ta yadda duk wata yaudara ta zo ba za ta samu ikon yin tasiri gare mu ba." Jin wannan shawara ta Nasaru, sai duk sauran sadaukan rundunar musulmi suka amince, suka goye da bayanta. Ganin cewa duk jama'a sun goye da baya, sai Maliku sai fushi ma ya amince da hakan za a yi. Suka wanzu suna ma sauraro gari ya waye su aiwatar da wannan shawara ta Nasaru. Can kuma a sansanin sarki a Sabarutu, bayan da dare ya raba jama'a, duk kowa ya shiga zuwa makwancinsa. Waziri Masa'abu shi ma ya shiga zuwa tantinsa da nufin kwantawa ya huta kafin gari ya waye. Akwa da kwance waziri sai bacci kwashe shi. Waziri bai jima yana wannan bacci nasa ba, sai mafarki. Cikin mafarkin nasa sai ya ga wani mutum ya zo masa yana sanye da fararen tufafi, hannunsa kuma yana riƙe da wata kugiya ta wuta, ya zo ya tsaya gabansa. Ganin zuwan wannan mutum, waziri ya razana matuƙar razana a wannan mafarki nasa. Mutumin ne ya dube shi, ce da shi: "Na zo maka da shirya, ma'ana ka hannu gabarin halin bata da taɓewa da kake cikinsa, ka juyo zuwa gaskiya, wato tafarki madaidaici wanda zai shirya da kai zuwa rabauta da arziki duniya da lahira." Cikin halin gigita da razana waziri ya tambaye shi, ce: "Ya kai wannan shugaba, kai kuma wane ne kai, kuma me kake nufi da waɗannan kalamai da ka ambata gare ni?" Mutumin nan ya amsa masa da cewa: "Ni ne Halliru Abul Abbas alayhi salam, kuma na nufi gare ka ne da ka bar bautar abin da kake bauta a halin yanzu, ka koma zuwa bautar Ubangiji makaɗaici, Ubangijin halittu baki ɗaya, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin rana da wata da taurari, Ubangijin da ya halicci dukkan komai. Shine wannan Ubangiji wanda wata ido ya gagara ta ganshi, wani kunne ya gagara da ji daga zancensa." Jin haka sai waziri ya ce: "To ya shugabana, maza yanzu sanar da ni yadda zan yi na shiga wannan addini da ka ambata shi gare ni, ko na zamo ni ma daga cikin waɗanda suka rabauta da arzikin duniya da lahira." Nan take Annabi Halliru alaihi salam ya ambata kalmar shahada gare shi. Waziri ya maimaita ya musulunta da gaskiya. Bayan da waziri ya musulunta, sai kuma ya hore shi da ya zamo mai biyayya ga Maliku Saifi, domin shine shugabansa a musulunci. Waziri ya farka daga wannan bacci nasa yana maimaita kalmar shahada, yau wanzu yana mai farin ciki bisa ga wannan shirya tasa. Cikin hanzari ya tashi yana fitintin da aka ajiye kamammun nan da ya kama na daga rundunar musulmi. Da isassa wurin ya ce da duk masu gadin da suke wurin su kauce. Suka kauce, suka ba shi wuri ya shiga, suna masu ladabi gare shi. Da shiga waziri tantin ya iske sadaukan nan da ya kama suna zaune cikin halin ɗauri. Ya gabata zuwa gaban Amari ya durƙusa ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah." Sannan ya ƙara da cewa: "Ya shugabana, kai sani cewa ni ma yanzu na yi dace da shirya zuwa tafarkin tsira, na azurta da musulunci. Saboda haka yanzu ni ma na zamo ɗaya daga cikin sadaukar rundunar musulmi. Yanzu dai ga na miƙo kaina gare ku, zan tafiyar da rago kwanakin rayuwata cikin hidima ga addinin musulunci." Wannan lamari ya bai wa Ɗamari da sauran sadaukan na matuƙan mamaki. Nan take waziri ya bi duk ya kwance musu marurrukan da aka ɗaure su da shi. Bayan da ya kwance su, sai Ɗamari ya dube shi ce: "Ya kai wannan waziri, ka zo mana da lamari mai matuƙar ban mamaki. Ya kai da ka kama mu kake nufin halaka mu, kuma yanzu ka zo mana cikin rigar musulunci kuma kake nufin kuɓutar da mu. Yanzu maza waziri, sanar da ni labarin ta yadda aka yi ka musulunta kuma har kake ƙoƙarin kuɓutar da mu a yanzu." Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Aja'ibi na biyar, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.